نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 4 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 29 ga watan goma shekara ta 2003 miladiya. A yammacin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 54, faɗin Allah ta'ala wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin cikin Ali Imran. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 55. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Ubangiji ce iz qala Allah ya Isa, tunawa al'ummarka lokacin da Allah ya ce ya kai Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Inni mutawaffik, lalle ni mai karɓar ranka ne lokacin da ajalinka ya kare, wa rafi'uka ilayya, sannan ni mai ɗaukako ka ne zuwa gare ni, ma'ana zan ɗauke ka zuwa sama, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, sannan kuma zan tsarkake ka in kare ka daga cutarwar waɗanda suka kafirta, in nesanta ka ga barin su, ko sun so su lahanta ka ko su yi maka illa ba za su iya ba. Wa ja'ilul ladzina tabauك, kuma zan sanya waɗanda suka bi ka suka yi imani da kai, fawqa allazina kafaru, saman waɗanda suka kafirce maka, ila yawmil qiyama, har ya zuwa ranar tashin kiyama. Summa ilayya marji'ukum, sannan ya zuwa gare ku ne, ya zuwa gare ni makomar ku take. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, in yi hukunci a tsakanin ku cikin abin da kuke saɓani a kansa. Waɗannan al'amura guda uku da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya alkawartawa Annabi Isa alaihi salam, lalle ya cika masa su ko zai cika masa su. Na farko da ya ce inni mutawaffika, lafazin at-tawaffi yana ɗaukar ma'ana guda uku a cikin harshen Larabci. Yana zuwa da ma'anar al-imatatu, mutuwa kenan. Hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Sannan yana zuwa da ma'anar an-nawm, barci. An fahimta ko? Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum ila akhir al-aya. Sannan at-tawaffi yana zuwa da ma'anan al-istifa, cikawa mutum haƙƙinsa, ko adadin da aka yi masa alƙawarin bashi ko wani abu da aka yi alƙawarin bashi. Fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Lafazin at-tawaffi yana ɗaukar waɗannan ma'anoni guda uku. Da haka sai malaman tafsiri suka yi saɓani me ake nufi da inni mutawaffika a nan. Waɗansu suka fassara shi da cewa ni ne mai kaddara maka yin barci. Ko shakka babu barci ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, a rahama ce daga cikin rahama da Ubangiji ta'ala yi wa bawa, aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji da ke nuna kudurarsa. Ga mu muna farke lokacin da barci ya so ba mu san ina muke ba, sannan idan muka farka ba mu san ina barci ya tafi yana jiran mu har lokacin buƙatar ta zo kafin ya dawo ba. Wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar wa ibtiga'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Yin barcin ku aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji ta'ala. Waja'alna nawmakum subata, mun sanya barci ya zanto hutu a gare ku. Da haka idan ya ce ni mai sa ka barci ne, ma'ana zan kaddara maka ni'ima ta barci, zan sa ka yin barci lokacin da ka so dan ka samu hutu, nishaɗin ka ya dawo jikinka za ka yi.
Domin idan Allah madaukakin sarki ya hana ka yin barci, wannan wata azaba ce daga cikin azaba na Allah so ya jarrabe ka da ita. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka fassara shi da cewa inni mutawaffika ma'anarsa lallai ni sai na cika maka adadin kwanakin da na kaddara ma a duniya. Duk da yunkurin da Yahudawa suke na farautar rayuwarka sai sun kashe ka, ba su isa su kashe ka ba. Zan baka kariya, zan baka tsaro, kaddarawar da ne maka na ajali na shekarun da zaka yi sai ka yi su, ko Yahudu sun ki ko sun so, shine inni mutawaffika. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka fassara shi da ma'anar mutuwa, abin da yake nufi lallai ne mai karɓar ranka ne. To lokacin da aka samu aya ta ɗauki irin waɗannan ma'anoni guda uku, sai mu duba mu gani a ƙashin gaskiya kowane ɗaya larabcin kalmar yana nuna shi. Inda za mu duba dukkan wani kamus na larabci wanda yake faɗaɗa magana, za mu iya cewa kowane ɗaya daga cikin ma'anonin nan guda uku akwai shi a larabci. Sannan kuma kowane ɗaya daga cikin waɗannan al'amura tabbatacce ne ga Annabi Isa alaihi salam. Lalle Ubangiji ta'ala ya sa shi yin barci lokacin da ya so ya barci, domin rashin yin barci azaba ce. Allah kuma bayan azaba ga annabawansa, ni'imta su yake, kwantar musu da hankali yake. Shi yasa da Allah ya so ya kwantar da hankalin annabi da sahabbansa a yaƙin Badar, duk da zuciyarsu ta cika da tsoro, har Allah madaukakin sarki cewa ka annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun, amma sai sa su suka yi barci dan su samu kwanciyar hankali. Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunzilu alaykum min as-sama'i ma'an liyutahhirakum bih wa yuzhiba 'ankum rijza ash-shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Sanya barci din sai zanto kwanciyar hankali da ni'ima da kuma aminci. To da haka wannan lalle Allah ya ni'imta Annabi Isa da shi. Ha kuma idan muka ɗauki ma'anar cika masa ajalinsa, lalle ya cika masa ajalinsa, zai cika masa ajalinsa. Adadin shekarun da ya kaddara masa yi a duniya zai cika masa. Ha kuma idan muka ɗauki ma'anar ɗaukar rayuwarsa, to ai kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Za'iqatul maut ta mai taso uku ya shafi kowace rai a cikin haddaran annabawa da manzanni da salihai da waliyai da mutanen kirki da na banza, kowa ma zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. To amma inda ake samun rikicin fassara ga waɗanda suke ganin a ayar akwai rikici bayan ko babu wani rikici a ciki, idan mun ɗauki inni mutawaffika muka bashi ma'ana ɗaya, lalle ni mai karɓar ranka ne. To sai su kafa hujja da wannan cewa Allah ya riga ya karɓi ran Annabi Isa kenan. Maganar Annabi Isa zai dawo kenan ba gaskiya ba ne, ba zai dawo ba. Ga masu wannan aqidar fa haka suke cewa. Dan me Allah ya ce na karɓi ranka? Ni mai karɓar ranka ne. Amma sun manta da cewa ko da mun bayar da wannan ma'anar, mutawaffika ismul fa'il, wanda ismul fa'il ta fuskar ma'ana daidai yake da fi'ili mudari, yadullu alal hal wal istiqbal, yana nuna me ake ciki yanzu da abin da zai zo nan gaba. Ni mai karɓar ranka ne, ma'ana lokacin da na sauko da kai, kwanakin da na kaddara masu kare zan karɓi ranka ka mutu, ba wai da wama zaka yi ba. Ina fata mun fahimta. To sai su ce a to ai jerin ƙara ya ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, lalle ya kasance an fara kashe shi sannan aka ɗauke shi sama. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, sannan zan tsame zan cece ka daga waɗanda suka kafarta. A cikin gaskiya duk wannan ƙoƙarin abin nan ne, amma in ba haka ba mutawaffika mai karɓar ranka ne a yau ko a gobe, a gobe ko a jibi, a gata ko shekara mai zuwa ko nan da shekaru masu zuwa. Wa rafi'uka ilayya, zan ɗauke ka zuwa gare ni. Atafin da aka yi da wawun baya nuna tartibi, baya nuna an kashe sannan aka ɗauke. Abin da yake nuna wa mutlaqul jam'i, al-atfu bil wawi yaqtadi muqtada, yani mutlaq al-jam'i. Abinda kawai yake nuna wa abubuwan nan guda uku lalle Allah masa alƙawarin su ba tare da tantance wanne za a fara yi sannan wanne sannan wanne. Wawun ba ta nuna lalle kaza aka fara sannan kaza. Inda sun mace ta zo sai ta nuna kaza aka fara sannan kaza sannan kaza sannan kaza. Dan haka dai aqida ta gari ta Ahlus sunna wal jama'a, Annabi Isa alaihi salam yayi waɗansu kwanaki da ya kamata yi, su ne shekaru 30 ko 33 a duniya. Allah ya ɗauke shi zuwa ga sama, zai dawo a saukar da shi a ƙarshen zamani, wanda alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Zai yi shekaru 7. Idan an haɗa da waɗancan su ne adadin shekarun da zai a duniya ga wanda Allah ya kaddara masa gaba ɗaya. Wannan ita ce aqidar musulmi wanda Alqur'ani ya tabbatar da ita, hadisai ingantattu cikin Sahih Bukhari da Muslim suka tabbatar da ita. Amma a wurin Yahudu aqidar su Annabi Isa ya mutu kuma su ne suka kashe shi. Sun kashe, ya riga ya mutu.
Kuma yana nan a sararin duniya, saboda haka ba a ɗauke shi zuwa sama ba. A wurin Kirista kuwa Annabi Isa an kashe shi, amma kuma da aka kashe shi an ɗauke shi zuwa ga sama, zai kuma sake dawowa. Ina fata mun fahimta. Suka ce an kashe shi ne ranar Juma'a, yana tsire a kafe har ranar Asabar da magariba, sannan aka sauke shi daga abin da aka tsire shi a kai ko aka gicciye shi a kai, sai kuma aka binne shi a cikin kabarinsa da daddare ranar Asabar. Ranar Lahadi da magariba kuma sai ya fito daga cikin kabarin da kansa kawai ya hau ya tafi sa sama. Wannan ita ce aqidar da ke cikin addinin Kiristanci. Amma mu aqidar mu ta musulmai, Yahuda da kuma ce kun kashe shi ƙarya, dan Ubangiji ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Da ransa Allah ya ɗauke shi sama zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Kirista da suka ce a'a shi da kansa ya kai, Allah ce a'a shi ya ɗauke shi da kansa, rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Wannan ita ce aqida ta gaske. Zai sauko a daidai lokacin da Dujal ya riga ya zo. Lokaci guda za su haɗu da juna, ga Dujal, ga Mahadi, ga Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda hadisai suka nuna. Ina fata an fahimta. Duk za su yi tarayyar zamani, sai dai Dujal ne zai fara zuwa, sannan Mahadi ya zo, sannan Annabi Isa kuma ya sauka. Lokacin da Annabi Isa zai sauka zai sanar cewa al'ummar musulmi sun yi wa Mahadi mubaya'a, suna sallah a bayansa, shine limamu, da haka shi ma sai ya bi su. Wannan kuma bai rage matsayin Annabi Isa alaihi salam ba, dan waɗanda suke kore saukarsa a ƙarshen zamani cewa suke idan ya zo a me zai zo, zai zo ne a matsayin annabi? To annabi ya ce la nabiyya ba'di ila yawmil qiyamah, ba annabi bayana har zuwa ranar tashin kiyama. Zai zo ne a matsayin gama garin mutane ba annabi ba? To ai wannan kuma ya rage masa daraja. To wannan hujjar da suka faɗa hujja ce ta hankali, hujja ce ta tunani, da tunaninsu suka kwatanta haka. Ina fata mun fahimta. Amma da sun nutsa sun yi amfani da nassoshin shari'a, aya ta ce rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ya wadda kujin sarki ya riga ya ɗauke shi. Aya ta ce wa innahu la ilmun lis-sa'ati, saukar shi kuma alama ce ta tashin kiyama, cewa kiyama ta kusa. Hadisi kuma cikin Bukhari ya ce la yusikanna an yanzila fikum ibn Maryama hakaman adala. Saura kiris lokaci ya Annabi Isa zai sauka yana mai hukunci da adalci a bankasa. Fa yaqtulu salib, ya karya cross, wa yaqtulu khinzir, ya kashe aladu, wa yada'u jizya, ya soke hukuncin jizya. Hukuncin jizya an shar'anta shi, amma an yi masa iyaka ta cewa da Annabi Isa ya sauka lokacin sa ya riga ya wuce. Sannan mai fidul mal, a wannan lokaci dukiya za ta yawaita hatta la yaqbalahu ahad, har ka fitar da zakka zaka ba wani baka rasa mai karɓa, ka rasa wanda zai karɓa. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari. To yaya za mu yi da maganar cewa in ya dawo a matsayin gama garin mutum ba annabi ba an rage masa matsaya? Mu abin da muke cewa shine zai dawo da sunansa Annabi Isa, da sunansa Abdullahi, da sunansa Rasulullahi. Amma lokacin da ya zo, tun da period ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama mabiyi cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda ko yana da matsayi na annabta, an turo shi kafin a turo annabi, amma tun da ya zo a zamanin annabi, annabi ya fi shi daraja da falala, da haka sai ya zama mabiyinsa, amma mafifici akan dukkan mabiyan Annabi Muhammad. Shi yasa Imam Zahabi a cikin littafin At-Tajrid fi Asma'i Sahaba, farkon sahabi da ya kawo sai ya ce Isa ibn Maryama sahabiyun wa nabiyyun. Yace shine Annabi Isa alaihi salam. Yace sahabi ne, annabi ne. Annabi ne domin annabtarsa ta tabbata tun kafin a turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ne domin sahabi shine wanda ya ga annabi ya yi imani da shi ya mutu akan haka. To Annabi Isa ko ya ga annabi lokacin da annabi aka yi Isra'i da Miraji da shi, ko ba haka ba? To kaga ya samu sahabantaka kenan, gashi sahabi gashi annabi. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce magana ta ilimi wanda ilimi ya tabbatar. Amma mu'tazilanci ne, khawarijanci ne mutum ya ce bai da dawar Annabi Isa ba, ba aqida ce ta Ahlus sunna ba, aqida ce ta mu'tazilawa. Su kuma sun kafa hujja da hankali ne dan rushe nassi na shari'a da ya tabbata cikin Alqur'ani ko tawilin sa ko rushe nassi na hadisi ingantacce, wanda wannan bai dace ba ga bawa mabiyi mai biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ce iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya Wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka, zan sanya waɗanda suka bi ka fawqa alladhina kafaru, saman waɗanda suka kafirta. Su wane ne waɗanda suka bi shi a zamanin sa? Alhawariyun. Su wane ne waɗanda za su kasance tare da shi bayan ya sauko? Al'ummar musulmi mabiya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zan dora waɗanda suka bi ka fawqa allazina kafaru, kan waɗanda suka kafirce maka, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Ma'ana dukkan wanda ya imani da annabi Isa ta hanya ingantacciya, Allah zai dora shi kan wanda ya imani da annabi Isa ta karkatacciyar hanya. Imani da shi ta hanya ingantacciya, huwa Abdullahi kuma rasulullahi, huwa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhun min. Manzo ne cikin manzanni, yana cikin ulul azmi min rusuli. Wannan shine imani da shi ta hanya ingantacciya. Amma hanya karkatacciya, mutum ya ɗauka cewa shi Allah ne, ko na uku alloli uku ne, ko dan Allah ne. Duk waɗannan guda ukun Allah ya kafarta su. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn maryam wa qalat al-yahud uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah talati zalika qawluhum bi afwahihim. Cewa shi dan Allah ne magana ce da suka faɗa da harsunan su, ba haka take ba bisa ga hakika. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Dan haka dai hanya ingantacciya ta imani da shi shine mutum ya da Abdullahi ne shi Rasulullahi ne. Summa ilayya marji'ukum, ya zuwa gare ni makomar ku take, kai da waɗanda suka yi imani da kai a gefe ɗaya da kuma waɗanda suka kafirce muku a gefe ɗaya ne zan yi hukunci a kanku a tsakanin ku. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, in yi hukunci a tsakanin ku dangane da abin da kuke saɓani a kansa, in ji Allah madaukakin sarki. Ayar da Allah ke cewa a cikin suratul Nisa, wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti wa yawm al-qiyamati yakunu alaihim shahida. Wannan Allah na cewa babu wani cikin ahlul kitab face sai yayi imani da Annabi Isa kafin mutuwarsa. Kafin mutuwarsa shiwa shi ahlul kitab din ko Annabi Isa din? Wa in min ahlul kitab, ba wani cikin ahlul kitab illa la yu'minanna bihi, face sai yayi imani da shi, ya imani da shiwa shi Annabi Isa qabla mautihi, kafin mutuwarsa. Shiwa lamirin na koma zuwa ga shi kitabi ɗaya daga cikin ahlul kitab, ko yana koma zuwa ga Annabi Isa? Waɗanda suka ce ya riga ya mutu ba zai dawo ba suka ce qabla mautihi, wato Annabi Isa kenan, lamirin na koma zuwa gare shi. Amma qabla mautihi, kafin mutuwar shi kitabi din zai yi imani da Annabi Isa. To amma sun manta da cewa ai sai suka ce ah to idan kun ce haka to dan me ranar tashin kiyama za a zarge su? Dan me za a ce da Annabi Isa a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Shi kuma sai ce subhanaka an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub wa allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Abinda ba su fahimta ba shine imani iri biyu ne, akwai imani mai amfani, akwai imani mara amfani. Imani mai amfani, mutum ya yi imani tun da ƙoshin lafiyarsa da rayuwarsa kafin mutuwa ta zo masa, kafin ya kai gargara. Idan mutum yana cikin kafirci ko aikin saɓon da bai tuba ba har sai da aka zaro rai, rai ya zo makogaro, sannan ya ce zai tuba, to Allah ba zai karɓa ba. Wa laysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an wa lil ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Duk wanda bai tuba ba sai da rai ya zo makogaro an fara jawo mala'iku na kansa, sai ce inni tubtu al-an, ya Allah na tuba na tuba, ba za a karɓa ba. Irin tubar da Fir'auna kenan yayi yayin da ya ga mutuwa ta zo masa, hatta idza adrakahu al-gharq qala, sai ya ce mai amantu, na imani.
Fir'auna kake annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il, ba abin bauta da gaske sai wanda banu Isra'ilawa suka yi imani da shi. Wa ana minal muslimin, ni ma ina cikin musulmi. Ga dole imanin baya da amfani. Allah ce al'an wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. A yanzu ne zaka yi imani bayan kayi barna da sai da kake gargara. Shine aya take cewa falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Imanin su ba zai yi musu amfani ba idan ba su yi imani ba sai da mutuwa ta zo. Da haka duk kiristan da bai yi imani ba sai da aka fara zaro rai sai ce na yadda Annabi Isa Abdullahi ne, Rasulullahi ne, ba dan Allah ba ne, wannan imanin ba zai musu amfani ba. Da haka da Allah ya ce wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti, za su yi imani da shi din amma lokacin da imanin ba da amfani. Amma wanda ya imani da shi kafin ya kai ga mutuwa to wannan imanin zai amfane shi. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, ranar tashin kiyama zai zama mai shaida akan su cewa ya isar musu amma su ne ba su ci. Sai Allah ya ce
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Fa amma allazina kafaru, amma waɗanda suka kafirce kuwa, fa wa'azibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah, zan yi musu azaba, azaba mai tsanani a duniya da lahira. Azabar duniya a filin yaki, in za su gwabza yaki da musulmai za a ci galaba a kansu, za a ribance waɗansu a matsayin fursunonin yaki, kamar yadda ya faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kafirai a yaƙin Badar an kashe mutum 70, an ribace 70 a matsayin fursunonin yaki. Kafirai a gazwatu Bani Quraiza da gazwatul Ahzab da sauran yaƙe-yaƙe da manzon Allah yayi, galibi an yi musu rauni, galibi an kashe waɗansu su, waɗansu an ribace su a matsayin fursunonin yaƙi. Kaga wannan azaba ce, wanda aka kashe azaba ce, wanda aka mai da shi bawa shi ma nau'i ne na azaba. Wa azibhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah, a lahira kuma zan yi musu azaba da wuta. Wa amma alladhina amanu wa ma lahum min nasirin, ba su da mai taimakon su wanda zai fitar da su daga cikin wuta. Wa amma alladhina amanu wa amilus salihat, amma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari, fa yuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladan su. A wata qira'a fa nuwaffihim ujurahum, za mu cika musu ladan su. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Ubangiji baya son azalimai. Sai Allah ce me zalika natluhu alayka min al-ayat. Zalika ismul ishara ne zuwa ga kissar Annabi Isa alaihi salam, ko kuma ismul ishara ne zuwa ga tun daga inna Allah astafa Adama wa Nuh, dan daga nan labarin ya faru, zuwa idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrama, zuwa ga idh qalat al mala'ikatu ya Maryam inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min, duk dai kissar ce, illa iyaka mutasalsila ce. Al istifa zaɓe, a cikin zaɓen an zaɓe Annabi Nuhu, an zaɓe wa Annabi Ibrahim iyalan gidansa, an zaɓi abin nan inna laha safa Adam, Annabi Adam alaihi salam, da kuma Ali Imran. Cikin Ali Imran mahaifiyar Annabi Isa take na Maryam, sannan kuma ita kuma ta haifi shi Annabi Isa. Kaga duk kissar sun zo suna bin juna. Da haka da aka ce zalika ismul isharar din kuma zuwa ga duka, ai al-mazkur min bidayati qawlihi ta'ala inna Allaha safa, ko kuma al-mazkur min bidayati sura, abin da aka ambata tun daga farkon sura, domin suratu Ali Imran din an saukar da ita tun daga aya ta farko har zuwa ta 80 lokaci guda, daidai lokacin da wata waƙi'a ko wani abu ya faru wanda bayanin su zai zo nan gaba. To kaga da aka ce zalika, abin da duk aka koro maka na labari da wa'azi da faɗakarwa da jan hankali tun daga farkon sura zuwa nan, natluhu alayka, muna karanta maka shine min al-ayati, na ayoyi na alqur'ani mai girma, wa dhikril Hakim, da kuma ambato wanda yake kunshe da hikima. Hikimar zance, ka ji zance babu maimai a ciki. Hikima ta fuskar hukunce hukunce, ka ji babu zalunci a cikin su. Hikima ta salon ba da labari, ta yadda za a kaɗaitar da kai sannan a kawo maka labarin.
A baka shi a jumlace, sannan a kawo maka shi filla filla, sannan a yi khatima wadda ake cike labarin da ita. In banda alqur'ani ba littafi da yake shi irin wannan. Shine azzikr al-hakim, ko kuma azzikr al-hakim, al-hakim bi ma'ana al-muhkam, an bato wanda aka kyautata shi, aka kayata shi. Kowane harafi a cikin kalma ya dace da inda aka sa shi, kowace kalma a cikin jumla ta dace da wurinta, kowace aya a cikin sura ta dace da wurinta. Da za ka ɗauki wata aya ka kai ta wata sura sai ga bata dace da jerin ba. An gane ko? Allah ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikuna. A ina? A suratul Tauba ko? Banda suratul Tauba fa. A suratul Fath sai ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Inda zaka ɗauki wannan ta suratul Fath ka kai ta suratul Tauba ba za ta dace da juna ba, sa macin da juna. Domin suratul Tauba ayoyinta na ƙarshe suna karewa da nunu, qablaha harfu maddin sawa'un kana wawan aw ya'an. Al-mushrikun, kaga nunun ce a ƙarshe, qablaha harfu madd. Walau kariha al-mushrikun yuriduna an yutfi'u nur Allah bi afwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu walau kariha kafiru. Kaga duk suna karewa da wawun ko ya'un kafin nunu. Amma suratul Fath ayoyin ta na ƙarshe suna karewa da maddul iwa, wato faduwar wasu biyu a sama tare da alif a gaban su. Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. Duk da wanda suke karewa da haka wa kafa billahi shahida ya dace da juna. Inda zaka ɗauke ta kai ta a suratul Tauba bata dace da juna. Da haka littafi ne al-hakim bi ma'ana al-muhkam, wanda aka kyautata shi. Kowace kalma, kowace aya ta dace da inda aka sata. Inda mutum zai yi kuskure ta fuskan harda ya ɗauki wani wurin ya kai wani wurin sai ya ji babu daɗi. Shi yasa wai wani balaraban ƙauye ya ji wani yana karanta alqur'ani bai iya ba sosai, yana kuskure, yana cewa Allah madaukakin sarki ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min, sai kuma ya zo to wala tankihul mushrikina hatta yu'minu. Kaga ayar wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu sai karanta tankihu, kaga canji ne na wasali kadai, harufan su ne. Amma idan ya ce wala tankihul mushrikina ma'anarsa bai halatta ba ko auri mushrikai maza hatta yu'minu har sai sun yi imani. Yace wallahi hatta la am ko sun yi imani ba za mu aure su. Wai zai aure namiji da ya yi imani? Yace ko sun yi imani ba za mu aure ba. Ayar ko abin da ce wala tunkihul mushrikin, kar ku aurar musu su mushrikai maza, kada ku aurar musu mai ƴaƴanku da kuke wa wakilci hatta yu'minu har sai sun yi imani. Amma sai ce wala tankihu, kar ku auro su. Kaga ma'ana ta canja, hatta yu'minu har sai sun yi imani. Ce wallahi walau amu ko sun yi imani ba za mu auro ba. Ce wannan karatu daga ba daidai ba ne, kare karanta mu yadda daidai. Ma'ana alqur'ani wato azzikrul Hakim kenan. Sai Allah ya ce
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم أنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Ubangiji ce inna masala Isa, lalle misalin Annabi Isa alaihi salam inda Allah, a wurin Allah, ka masali Adam, kamar misalin Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Adam daga turbaya, thumma qala lahu kun fayakun, sannan ya ce da shi kasance, shi ma sai ya kasance. Anan Allah ya kamanta samuwar Annabi Isa da samuwar Annabi Adam alaihi salam. Abin tambaya, menene wajhu shabahi din, fuskar kamanceceniya da ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, sai ce khalaqahu min turab. Wani abokin zance mai iya mutu zai iya cewa ashe Annabi Isa ma da turbaya aka halicce shi, irin yadda Annabi Adam ma da turbaya aka halicce shi, tunda Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, sai yayi ƙarin bayani ce khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ma'ana a siffar ko kuma sinadarin da aka halicci Annabi Adam da shi, da irinsa ne aka halicci Annabi Isa. Irin yadda halittar Annabi Adam an ce kun fayakun, haka halittar Annabi Isa an ce kun fayakun. Idan mutum ya ce haka sai mu ce ko shakka babu kai kuskuren fahimta. Wajen shabahi din da ke cikin kamanceceniyar samar da Annabi Isa alaihi salam da samar da Annabi Adam alaihi salam, kowanne an samar da shi ba tare da uba ba. Annabi Isa ba tare da uba ba, Annabi Adam ba tare da uba ba. Sai dai doriya akan Annabi Isa, shi Annabi Adam ba ma tare da uwa ba. Ina fata mun fahimta. Amma sinadarin halittar Annabi Isa alaihi salam ita ce nafkatun min ruhillahi ta'ala, busa da Allah ya umarni mala'ika Jibril, fa nafakna fiha min ruhina, ko fa nafakna fihi min ruhina, wa saddaqa bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kana min al-qanitin, ko fiha ko fihi, suratul tahrim da suratul anbiya, busa da aka yi. Ina fata an fahimta. Sinadarin da aka halicci Annabi Isa alaihi salam da shi kenan. Aka ce kuma kun, sai ya kasance. Ga busar ga faɗin kun, amma Annabi Adam kuwa ƙasa aka tara, sannan aka ce kun, sai kuma ya kasance. A ce akwai inda suka haɗu da juna, akwai inda suka rabu da juna. Sun haɗu da juna wajen kalmar kun fa yakun, sun haɗu da juna kowanne an samar da shi ba tare da mahaifi ba. Ina fata an fahimta. To amma sun rabu da juna wajen shi Annabi Adam ba ma mahaifiya, shi ko Annabi Isa akwai. Sun rabu da juna ta hanyar sinadarin halittar Annabi Adam ƙasa, sinadarin halittar wato ainihin Annabi Isa shine mai busa da aka umarci mala'ika yi. Ina fata an fahimta. To ka kenan wajen shabihi wajen inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, yani wujuduhu biduni abin. Abin nufi raddi ne ga Kirista. Me yasa kuka ce kawai Annabi Isa ne dan Allah? Da kuke Annabi Adam ma dan Allah ne ba. Me yasa kuka bambance? Idan Annabi Isa ya yi muku kwarjini saboda an samar da shi ba tare da uba ba, yawai Annabi Adam ya fi zama abin mamaki dan shi ba tare da uwa ba, ba tare da uba ba. Amma a aqidar ku kun yi tanakudi kenan. Ya kamata da ku ƙara adadin ƴaƴan ko kuma ku rushe gaba ɗaya babu. Ina ba ta fahimta. Dan idan kun zaɓe shi shi kadai kun yi tanakudi, dan akwai wanda ya fi shi abin mamaki shine Annabi Adam, kuma ku kun ƙyale shi, ba ku sa shi ba a cikin rajista ta ƴaƴan Allah. Idan ko za ku rushe to sai ku rushe gaba ɗaya kenan. Wato kaga wannan hanya ce ta ilzami da Alqur'ani ke amfani da ita wajen tattaunawa da abokin zance. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kar ku manta da abin da na faɗa jiya ko shekaran jiya. Kalmar kun fayakun an yi amfani da ita wajen halittar dukkan halitta in banda Annabi Adam. Annabi Adam bayan kalmar kun fayakun Allah ya halicce shi ne da hannunsa, dan ya ce ma aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali. Ina fata fahimta. Kuma hadisi yanzu haka cikin Sahih Bukhari. Al-haqqu min rabbik fala takun min al-mumtarin. Al-haqqu min rabbik, wannan Qur'ani da ake karanta maka gaskiya ce daga wajen Ubangijinka. Fala takun min al-mumtarin, kar ka kasance cikin masu yin shakka.
Allah ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shakka ba cikin abin da aka saukar masa, amma magana ce da duk da cewa shi aka fuskanta da ita, amma ana nufin kai da ni da mu waɗanda akwai tsammanin ma iya yin shakka, amma sai aka fuskantar da ita zuwa ga Annabi dan ta shafi kowa da kowa, tunda shi kansa an ce kare yin shakka, to kai za a baka lasisin yin shakka? Ai ba za a baka izini na yin shakka. Fala takun minal mumtarin. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, wanda duk yayi musu da kai shine al-muhajat, wanda duk yayi jayayya da kai fihi cikin lamarin Annabi Isa min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi shine wahayi da aka saukar ma na Alqur'ani. Kai ka ce Annabi Isa Abdullahi ne, Rasulullahi ne, wani kuma ya zo ce a'a dan Allah ne, kace ya ce kace ya ce, to ga yadda za ku raba musu. Fa qul, kace ta'alau, ya ku masu da'awar shi dan Allah ne ko na ukun alloli ne guda uku, ta'alau ku zo mana, nadau abna ana wa abna'akum, ku kira ku zo ku da ƴaƴanku, ku kirawo ƴaƴanku, mu ma mu kirawo ƴaƴanmu, wa nisa'ana wa nisa'akum, ku kirawo matan ku, mu ma mu kirawo matan mu, wa anfusana wa anfusakum, ku zo da kanku kuma bayan ƴaƴanku da matanku sun zo, mu ma mu zo da kanmu bayan sun zo. Summa nabtahil, sannan mu kaskantar da kai mu roƙi Ubangiji, roƙo na bawa da yake so a ansa masa. Fa na da Allah ana tallaha alal kazibin, mu roƙi la'antar Allah ta sauka, tsinuwarsa ta fada alal kazibin kan mai ƙarya tsakanin mu da ku, tsakanin mu da muka ce Annabi Isa Abdullahi da Rasulullahi, da ku da kuce dan Allah ne, ku zo ku yadda mu yi taron Allah tsine mu ce mai ƙarya Allah tsine mishi. Ga magana ce mai zafi wannan. Al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya ce aya ɗin nan ta mubahala tana cikin jerin ayoyin da aka saukar tun daga farkon sura zuwa nan. Dalilin saukar su kuma shine wafdu Najran, tawaga ta Kirista daga garin da ake kira Najran, yanzu na cikin ƙasar Saudiya. Suka yi tattaki suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen mutum 60 sun zo dan su masa tambayoyi kan matsayarsa, fahimtarsa game da Annabi Isa. Manzon Allah ya karɓe su a cikin masallaci don girmama su, dan su cewa bai wadakanta su ko cin mutuncin su. Ya zauna tare da su, suka yi duk tambayoyi yana ba su ansa. To duk abin da ya kamata su ji su gamsu cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne, manzo Allah ya faɗa musu kamar yadda ayoyin nan suka yi sharhi. Amma tare da haka sai suka ce su san ba su yarda ba. Da suka ce ba su yarda ba, sai Allah ya sauko da wannan aya cewa abin da za ku rufe tattaunawar ku da shi shine yanzu tun da kai ka ce kaza, su sun ce kaza, ba su yarda ba, su yadda kai da su a zo a taru a yi taron Allah tsini. Ayar tana sauka sai manzo Allah ya je gida, ya fito da Fatima da Aliyu da Hassan da Hussein, ya ce wannan waɗansu daga cikin ƴaƴana ko Ahlul Bait ɗin da kenan, ga suna so kuma ku kirawo naku. To cikin shugabannin da suka zo da su Kirista din akwai mutumin da ake kira Al-Aqib da kuma As-Sayyid. Sai suka koma gefe suka tattauna da juna cewa yaya mu je mu gaito ƴaƴanmu mu zo a yi taron Allah tsini din ko kuwa? Sai ɗaya daga cikin sai ce kai ka san ni na sani ƙarya muke, gaskiya yake. Matukar mun yadda mun je an yi taron wannan Allah tsine din, to mu za mu kwana a ciki. Kawai mu je mu yi sulhu da shi ya ƙyale mu akan addinin mu, za mu ba da jizya. Ya tura mana wakili duk shekara a je a karɓi kuɗin haraji da za a biya gwamnatin musulunci. Mun yadda amma ya ƙyale mu kan addinin mu, amma wani taron Allah tsine mu ba za mu yi. Bayan sun fito daga mitin suka samu manzo Allah suka ce mun yadda da jizya, ba wani taron Allah tsine. Samu wani wanda yake amintacce daga cikin mutanen ka tura shi garin mu, ko mun yi alƙawari shi kadai zai je gari guda namu, amma duk abin da yake haƙƙi ne naku za mu tattaro mu ba shi taho da shi na jizya. Sai manzo Allah ce zan tura muku amintacce, haƙiƙanin amintacce. Sai kuma hankalin sahabbai ya tashi, amintacce, haƙiƙanin amintacce, kowa sai zan ido cewa ina ma ni ne. Duk sahabbai suka taru suka zazzare ido, kowa yana cewa har wani daddagawa yake haka dan dai a hango shi daga nesa. Sai manzo Allah ya nuna Abu Ubaida ibn Jarrah, ya ce wa hadha aminu hadhihi al-umma, wannan shine amintaccen wannan al'umma ta cika jefa musu. Abu Ubaida ibn Jarrah, kaga wannan bishara ce babba, falala ce a gare shi. To kaga da haka aka riga aka rufe maganar da su, duk sai da sun yi mubahala. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Imam Nasa'i ma ya rawaito shi in ban manta ba, haka Imam Ahmad bin Hanbal daga Abdullahi dan Abbas.
Jahil ne, Abu Jahil ya zo ce da manzon Allah, in har ya je yana sallah a ɗakin Ka'aba a gaban mu, wata rana sai na bari ya yi sujada in ɗauki kafata in dora akan wuyansa in take shi. Sai manzon Allah ce duk ranar da ya haka kuwa mala'iku za su sauka da rana ana ganin su su damke shi su tafi da shi. Shi ne kalla la illam yantahi lanasba an bin nasiya nasiyatin kazibatin qati'a falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. Haka ta manzo Allah la tusihu wasu je kai sallar ka kar ma ka damu, ya zo ya taka kadan ya isa. Abu na biyu, Yahudawa da Qur'ani ya kalubalance su wanda suka yi da'awar aljanna ta su ce. Allah ce in kanat lakum ad-darul akhiratu, in kanat lakum ad-darul akhiratu menene khalisatan min dunin nas fa tawannaw al-maut in kuntum sadiqin. In dai da gaske ne gidan lahira ke bance yake gare ku banda sauran mutane, ko nemi mutuwa inda gaske kuke yi. Manzo Allah ce law tamannaw al-maut lamatu wala ra'aw maqa'idahum minan nar. Inda sun ce eh mun yi zan mutu, a nan take za su mutu, kuma daga nan ma za a yi musu hoton mazaunin kowanne zuwa cikin wuta. Abu na uku, waɗanda maza Allah ce ku zo mu mubahala, ta'ala da abna ana wa abna akum wa nisa'ana, inda sun yadda sun fito da sun koma gida ba tare da ƴaƴa ba, ba tare da dukiya ba, duk gaba ɗaya za a halakar da gidansu a dulmiyar da ƴaƴansu da iyalinsu. Da haka su sun haka da aka su muqabala. To da haka a nan sai malamai suke cewa shin ya halatta akan wani abu na addini da malamin gaskiya ke kira zuwa gare shi, ya san gaskiya ne, matsala ce wanda yake ko dai wanda ya bi ta yana kan gaskiya, wanda ya kauce mata yana kan fata. Matsala ce dalilanta sun fito na sarari a addinin musulunci, sai wani ya masa inkari, ya halatta ya nemi a yi mubahala shi da wancan ko bai halatta ba? Malaman suna suka ce ya halatta. Ya halatta. Kai ne ka zo ka ce wallahi tallahi salatul fati ba salatin annabi ne, sai wani ya zo ce a'a salatin annabi, sai ka ce to yi mubahala bi tara ala tsine, duk wanda yake maka da shi a tsine masa. Kai ne ka ce wallahi tallahi a Qur'ani ko hadisi ba inda aka ce ayi sadakar uku, ayi ta bakwai, ayi ta 40, ayi ta shekara, ayi maulidi, sai wani ya ce akwai su, sai ka ce zo mu tara ala tsine, a tsine wa maka da ne da kai. Ya halatta ka faɗa, shi kuma in ya isa ya fito. Kuma malamai suka ce in ya isa ya fito ba zai iya fitowa ba. Shi yasa ba mu zafafa harshe ba idan kun lura a karatutukan baya. Na ja muku bakin, yau zan fassara muku kila dan saboda ayar ta dace. Na taɓa faɗin cewa tsakanin
Malamai na sunna da suke kira zuwa ga gaskiya suke ƙoƙarin kora mutane kan hasken Qur'ani da hadisi.
hadisi da malamai na bid'a da ke jan mutane akan labarai da surutai da mafarki da karama da waliyai da shehuna na ƙarya da suke yi. Tsakanin waɗannan mu mun ce waɗannan ababe da suke faɗa akwai kurakurai masu tarin yawa a ciki waɗanda ba su da asali cikin Qur'ani ko hadisi. Su kuma sun ce a mu ne makiya annabi, makiya waliyai. To sai nake cewa ya Allah, duk wanda yake kan ƙarya mu da su, Ubangiji ta Allah ka kunyata shi. Nace kuma in sun isa su faɗa haka, kun taɓa jin sun faɗa? Kaga ban ce ba ma a tsine dan lafazin tsine wa kila da nauyi, wani zai ce malam Ja'far yayi ana tsine, ban yi ba. Cewa ko ba haka ba? Nace ya Allah, duk wanda yake kan ƙarya a tsakaninmu ka kunyata shi. Ya Allah, duk wanda yake kan gaskiya ka taimake shi. Wanda yake kan kuskure ka shiryar da shi ya gane ina ne daidai. Su je su yi haka, mu ba ta muka a kunyata su ba, a'a mai ƙarya a kunyata shi. Kuma wani salo da yan bid'a suke bi, wato salon da Laraba ke cewa ramatni bida'iha wan sallat, wato abin da Hausa yake cewa sai mai kashi wa mai tusa dariya, ma'ana shi yana bid'a kuma sai ce dan bid'a wai shine kuma dan Ahlus sunna wai shine dan bid'a. Sai ka suna cewa yan bid'a sun ce kaza, kaga wanda sawu ne su ba su ne suke bid'a da ita suke ci su sha su yi gida su je umara su je Makka su yi komai da bid'a suke ci. Ƴaƴansu ma an ciyar da su da bid'a, ita ce sadakin auren su. Amma Ahlus sunna ku sunna qaulan wahidan, tare da haka sai ka ji suna cewa yan bid'a yan bid'a yan bid'a. Wannan dabara ce ta bar da sawu. Mu abin da muke so shine ya Ubangiji, dukkan wanda yake kan bid'a Allah ka rusa shi. Ya Ubangiji, dukkan wanda yake kan sunna Allah ka taimake shi. In sun isa daga nan zuwa ƙarshen azumi su yi wannan addu'ar ba.
Ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Ubangiji ta'ala ya ce inna hadha lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwal azizul Hakim wa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Inna hadha, lalle wannan abin da aka karanta maka daga farkon sura zuwa nan, lahuwal qasasul haqq, shine labari na gaskiya. Lafazin al-qasas yana ɗaukan ma'anan labari, sannan lafazin al-qasas yana ɗaukan ma'anan bayar da labari din. Akan ce qassa ya kussu qassan wa qasasan. Idan an ce qassa ai tatabba kenan, ya bibici abu, ko qassa ai akhbara an shay'i kenan, ya ba da labarin abu. Haka akan ce iktassa, duk dai ma'anarsa ɗaya, ko ka ce qassa ko ka ce iktassa, duk ma'anarsa ɗaya. Al-qasas ko labari ko ba da labari, amma al-qissatu wato labari kenan. Al-qisasu shine jam'in al-qasas, shine jam'in al-qissatu, amma al-qasas mufradi ne. Kar wani ya fahimci cewa suratul qasasi ya ce surar labarai, ya buga. Masu jin larabci sai su masa dariya, domin idan ka ce labarai ma'ana kana nufin jam'i ne na kissa, shi ko jam'in kissa ana yi da al-qisas bi kasr al-qaf, amma al-qasas labari ɗaya ko kuma ba da labari. Fartadda ala asarihima qasasa, tatabbu'u shay'i shine al-qasas a cikin larabci. Allah ce inna hadha lahuwa al-qasasul haq, wannan shine ba da labari na gaske, ba ba da labari na tatsuniya ba, na gaske, tunda wahayi ne. Wa inna Allah lahuwa al-azizul Hakim, lalle Allah shine al-aziz, wato wa min ilahin illa Allah, babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wa inna Allah lahuwa al-azizul Hakim, lalle Allah shine al-aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagara, sannan shine al-hakim, mai hikima cikin duk abin da ya zartar. Fa in tawallau, idan sun juya baya sun ki yarda da abin da kuka faɗa, fa inna Allah alimun bil mufsidin, Allah madaukakin sarki yana sane da mabarnata. Idan kun ce a zo a yi mubahala, suka yi kwana suka ki yarda a yi mubahala, to a yi ma addu'a cewa ya Ubangiji, duk wanda yake kan gaskiya Allah ya sa masa albarka, ya haɓaka al'amarinsa, ya yaɗa. Duk wanda yake kan ƙarya Allah ɗaiɗaita shi. A yi wannan masu faɗa ma a ji, yan duk suka kiya, to shikenan kowa ne da sun sha kwana kenan. Fa inna Allah alimun bil mufsidin, Allah na sanar da mabarnata kuma zai masa sakamako akan haka. Da haka ya ƴan uwa, tafarkin gaskiya shine abin da yake rubuce cikin Alqur'ani da ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dadewa ana yin abu baya mai da shi gaskiya sai in ya samu goyon bayan aya ko hadisi. Kuma dole ayan nan da hadisi a fassara su bisa ga fassarar sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, magabata na gari, salihan bayi. Akan wannan za a tafi kan fahimtar su. Ababen da mutane ke yi na bid'a fa yau, ba ma wai kace su kawo alqur'ani ba ko su kawo hadisi, ba ma su kawo maganar sahabi ko maganar tabi'i ba, su sauko cikin tabi'ut tabi'ina su kafa mana hujja da maganar Imam Malik ko maganar Shafi'i kan abin da suke yi. Su kawo nassi ɗaya na maganganun Imam Malik da ya goyi bayan nau'ika na bid'o'i da suke yi. Wallahi tallahi ba za su iya kawo magana ta Imam Malik. Da Imam Malik ya yi rubutu, amma littafi ɗaya Allah ya wa rayuwa cikin abin da ya rubuta shine Muwatta. Sauran littattafan ba a same su ba tarihi. Mudawwana ba wallafa sa bace. Tambayoyi ne da Asad al-Furat yayi wa Ibn al-Qasim, ya ba shi fatawoyi akai. Sahnun Ibn Sa'id ya zo ya rubuce su. A cikin akwai fatawar Malik, akwai ijtihadin Ibn al-Qasim ya saba Malik akai. A cikin ma akwai abin da yake da sanadi, akwai abin da baya da sanadi, akwai sahihi, akwai da'ifi. Shi kanshi Sahnun ya so ya samu doguwar rayuwa don ya zo ya ƙara tace mudawwana, ya zubar da abin da bai dace ba, sai Allah ya karɓi rayuwarsa kafin ya kai zuwa ga burinsa. To a cikin ɗauko Muwatta daga farko har ƙarshe, tunda ita ce littafin sa, mu ƙara ma da mudawwana din ma mun sallama shi yayi, bayan ga tarihin da muka baka cewa ba shi yayi ba, fatawoyi ne da Asadul Furat yayi wa wato ainihin Ibn al-Qasim, Sahnun ya zo ya rubuce su. Ibn al-Qasim ya ba da fatawa da ilimin sa, ya ba da fatawa wani lokacin da ilimin Imam Malik ibn Anas. Da ko da wannan ka duba shafi shafi mudawwana 04 ne, ka Kawo shafi shafi a ciki ka kare hujja kan ababen da mutanen mu suke na bid'a a yau. Ko ita wazifa din, ko Salatul Fatih, ko salatul nariya din, ko sadakar uku, ko ta bakwai, ko ta 40, ko maulidin, ko maulidin annabi, ko maulidin shehunan, ko ma maulidin waye. Ba ma yake ce Qur'ani ko hadisi ba za su iya kawo babu shi. Ba wai maganar sahabi ko tabi'i ba, ko wani Hasan al-Basri ko su waye, maganar Imam Malik ko Imam Shafi'i ka sake wa kasa kasa, ko Salayt bin Sa'ad ko su Imam Ahmad bin Hanbal da sauransu, ba za su iya kawo maganar kowa ba kai. To amma duk wanda ya fika shekaru sai ya fika cika ido, duk wanda ya fika babban riga sai ya fika kwarjini a gaban jama'a, sai ya ce a ki maka musu, kai kuma ka ce a maka musu. Wanda inna hadha la huwa al-qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah la huwa al-azizul Hakim fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Sai Allah
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Ubangiji ta ala ce kul ka ce ya ahlul kitab, ya ku waɗanda aka bai wa littafi, Yahudu ko Kirista, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo ya zuwa ga wata kalma wadda za ta daidaita tsakanina da ku, sawa ay mustawiyatun bainana wa bainakum, za ta daidaita tsakanina da ku. Mu yadda da wani abu, ni in yadda da shi ko ku yadda da shi, mu kore wani abu, ni in kore ko ku kore, mu tabbatar da wani abu, ni in tabbatar ko ku tabbatar. Ga ka'idar kalmar Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah, wala nusrika bihi shay'a, kuma kar mu hada shi da wani lokacin da muka zo bauta, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, mu duka bayi muke ga Allah, kada wani sashi daga cikin mu ya riki sashi a matsayin Ubangiji, kar wani ya mayar da waɗansu bayansa, kada wani ya riki wani da ya masa kurjini ya ɗauka Allahnsa ne ƙaramin banda babban Allah ɗin da duk muka yi imani da shi. Allah ɗaya yake ɗaya ɗaya baya da abokin tarayya. Fa in tawallaw, idan ko har suka juya baya ko kuka juya baya, fa in tawallaw, in sun juya baya kan abin da kuka kiraye su, fa qulu, ko musulmi ku ce da su, ishhadu bi anna muslimun, ku ce da ku musulmai ne, mun muka wuya zuwa ga Allah. Kaga wannan ita ce kalma ta adalci. Kalma manzon Allah bai ce ku zo dan ni in bautar da ku ku zama bayi gare ni ba, ni ma Allah zan bauta, kamar yadda ni ba zan zama bawan ku kuma ba za ku zama bayi gare ni ba, kamar yadda ni ba zan zama Allah ku kuma ba za ku zama alloli na ba. Haka mu da ku ba za mu taru mu haɗa kai mu allantar da wani ba. Allah dai guda ɗaya ne, ɗaya ɗaya, mai kashewa mai rayawa, mai arzuta, shi kaɗai yake da wannan siffar ta kashewa da rayawa. Idan wani ya ɗauka ga wani annabi cikin annabawa yana kashewa ya raya, ga wani mala'ika cikin mala'iku yana kashewa ya raya, to ya sanya ma Allah kishiya kenan. Kuma kamar yadda muka faɗa wani lokaci na baya, idan muka ɗauka annabi Isa alaihi salam a yanzu yana da ikon ya arzuta ko ya kashe ko ya raya ko ya talautar da wani ko ya ceci wani kamar yadda suke faɗa, to ai su da kansu sun san yana da ranar haihuwa, da haka ma ake bikin zagayowar ranar haihuwarsa. To kafin a haife shi an yi waɗansu mutane a baya a tarihi ko ba a yi ba? Wa ya kashe su? Wa ya raya su? Wa ya arzuta su? Wa ya talautar da su? Wa zai cece su? Wa zai kuɓutar da su? Wa zai ni'imta su? Wa zai musu azaba? To ta yaya sai da aka halicci annabi Isa sannan sai zo ya shiyarin da Allah a cikin fawa ɗin Allah shi kadai? Bayan ko da Allah yana da istiqlaliyya kadai kuwa akan ikonsa. Kaga wannan wani abu ne da ya kamata duk mai hankali ya hankali, mai basira kuma ya sanya basira a ciki. Sannan kuma a aqidar ku ta an kashe shi, ku kun ce an kashe shi, daga baya ne ya farfado. A to da aka kashe shi ma'ana ashe baya iya kare kansa kenan har aka kashe shi. To wanda bai kare kanshi ba har makiyansa suka je suka kashe shi, sai zo ya kare ka kana gida a kwance? In kura na maganin zawo, Kai wa kanka mana. Sannan kuma sai kuka ce wato ainihin a'a an kashe shi har ya kwana biyu kafin ya farfado. Kaga duk wannan kuna nuna nakasa ne a gare shi. Mu ba mu tarayya da ku ba cikin an kashe shi ba, kashe shi ba, Allah ya ɗauke. Mu ba mu tarayya da ku wajen kasancewa su dan Allah, a'a mu mun ce bawa ne na Allah, kuma lalle na cikin zababbu cikin bayi zarata. Wannan ita ce aqida ta gari. Domin da ka ce dan Allah ne, ka haifar da kamanceceniya tsakaninsa da Allah. Shi ko Allah ba abin da yake kama da shi, da dukkan ɗa yana da kama da ubansa, kai wa ma na kama da kaninsa, ballantana ɗa da ubansa. Kuma alaƙar da ke tsakanin ɗa da uba, watan wata rana uba zai gajiya ya tsufa sai ɗan ya taimaka masa. Ita ce alaƙar da ke tsakanin Allah da Annabi Isa. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Kabarat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Mummunar kalma ce faɗin haka. Wa na taimakawa kani, kani ya taimakawa wa, ɗa na taimakawa uba, uba na taimakawa ɗa. Ma'ana kun ce kamanceceniyar kenan. Ko shakka babu wannan kalma ce ta kure wanda ya kamata a sake sabon tunani akai ko sake nazari akai. Ubangiji ta'ala ya ce ka ce da su ku zo zuwa ga kalma ɗaya wadda za ta daidaita tsakanina da ku, kar mu bauta wa kowa sai Allah, kar sashin mu riƙi sashi a matsayin alloli min dunillahi, a ce a ƙyale Allah. Hakan za mu yi mu kaɗai ta Allah. Shi yasa manzon Allah sai ya rubuta wannan ayar ya aika wa sarkin Rumawa a wancan lokaci Herakl. Yace da shi salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'du fa aslim taslim, amma ba'du fa inni ad'uka bi da'ayati al-islam, aslim taslim ay taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Yace amince tabbata kan wanda ya bi shari'a. Bayan haka ina kiran ka kira na gaskiya, ka miƙa wuya ka shiga musulunci sai ka kuɓuta daga azaba. Idan har ka shiga musulunci Ubangiji ta'ala zai baka lada riɓi biyu. Idan ko har ka kafirce to za a baka zunubin ka da zunubin adadin mutanen da suka bi ka kan kafirci. Hirakal ya dama ya kira Abu Sufyan, yi wa Abu Sufyan tambayoyi game da manzon Allah. Cewa wani mutum ya fito a garin ku yana da awar shi annabi ne, dan sarauta ne shi? Abu Sufyan ya ce ba dan sarauta ba ne, dan talakawa ne. Yake cewa mutanen da suke bin shi manya ne ko ƙanana? Talakawa. Suke talakawa ne suke bin shi, su ne mafiya yawa, masu kuɗin ba su da yawa. Wanda suka shiga cikin addinin shi sukan yi tawaye su fitar daga baya, sai a'a ba su. Idan wato ainihin suka shiga cikin addinin ƙaruwa suke yi ko kuma raguwa suke yi? Sai ƙaruwa suke kullum ba su. Me yake cewa ku yi? Sai yana umartar mu da sallah, yana umartar mu da zakka, yana umartar mu da kamewa, mu zama kamammu a cikin maganganu da ayyuka. Me yake hana ku? Yana hana mu shirka, yana hana mu kisan kai, yana hana mu kaza. Abu Sufyan yana ba da wannan ansa daidai lokacin da yake kafiri, yana tsananin adawa da manzon Allah. Yace so nake a ambaci wani abu da zan samu in faɗi laifin sa na rasa dole. Yace ba dan kar a hikaito a labarin na taɓa yin ƙarya ba, wanda na masa ƙarya. Yace amma ba na so a tarihi da a ce na taɓa yin ƙarya. Yace har sai da sarkin Rumawa ya ce da ni yana cika alƙawali. Yace to a nan ne na samu dama in dan yi masa shagube. Sai na ce eh to a alƙawalin da muka yi a baya duk ya cika, amma yanzu muna cikin wani alƙawali ba mu sani ba ko zai cika ko ba zai cika ba. Wato a nan ya samu yadda zai suka ko yaya. Sai sarkin Ruma ya ce na tambaye ka dan talakawa ne ko masu mulki? Ka ce dan talakawa ne. Inda dan masu mulki ne da sai in ce da a wasu ta annabta ƙoƙari yake tabbatar da mulkin gidansu. Amma wannan ya nuna cewa ba ƙoƙarin tabbatar da mulki yake ba. Na tambaye ka cewa mutanensa idan sun shiga karuwa suke ko raguwa suke? Ka ce karuwa suke ba sa raguwa. Dama haka imani yake, kullum yana haɗuwa, yana karuwa, yana karuwa har Allah ya cika shi cif. Na tambaye ka cewa wani ya taɓa yin fushi ya bar addinin, ka ce ba wanda ya taɓa yin fushi ya bar addinin. Ina fata an fahimta. To dama kuma haka imani yake, idan ya riga ya cuɗanyi da zuciya babu yadda za a yi rabu da mutum. Na tambaye ka cewa yana ƙarya, ka ce baya ƙarya. Yana saba alƙawari, ka ce baya saba alƙawari. Dama annaba ba sa ƙarya, ba sa saba alƙawari. Na tambaye ka kaza da kaza, ya ce in dai duk abin da ka faɗa na tambaye ka haka ne, ina tabbatar maka da cewa mulkin sai ya kawo inda tafin kafa ta dinne yake. Haka sarkin Rumawa ya ce. Sai kirawo manyan yan fadarsa, ya shiga cikin gida da su ya rufe ƙofofi duk aka rufe rufe. Yace kuna son in faɗa muku wani abu? Shawara zan ba ku wanda idan kun bi ta dukkan duniya ta bi ku, Ku samu amfani a duniya, ku ci moriya a lahira. Suka ce faɗa mana. Ce wancan mutumin da aka turo a Makka yake kira zuwa ga musulunci shine annabin da Annabi Isa ya ba da bishararsa a cikin Linjila da ke hannun mu. Mu bi shi mu tsira. Yana faɗin haka sai suka tashi suka nufi ƙofa za su gudu, suka tarda kofofi a rarrafe, sai ce ku dawo, ku dawo, ku dawo. Yace dama na yi muku haka ne dan in jarraba ku, na ga kuna da riko da addinin ku, muna nan. A haka ya mutu. Wato ya fahimci gaskiya amma ya kasa binta saboda me? Saboda kare rasa mulkin sa. To tun daga nan gurin, tun da sun san a cikin addinin sa akwai bishara ga manzon Allah, sai su kuma suna son su tabbatar da mulkin Romawa. To saboda haka sai suka yi ta ƙoƙarin ɗauko maguzancin mutanen Rome suna takudawa da Kiristanci ko kuma ragowar furfushin koyarwar Annabi Isa, suna garwaya su da juna, sai da baka iya bambance menene koyarwar Annabi Isa din, menene maguzancin Romawa da al'adun Romawa. Shi yasa Ibn Khaldun, babban marubucin tarihin ne, yake cewa mutanen Rome ba su shiga Kiristanci ba, a'a, Kiristanci ne ya rikide ya zama Barume. Tawarramatun Nasraniya ke. Nasraniya ce tarawwamat ta zama ƴan Rom, amma ba mutanen Rom ba ne ba su tanassaru suka zama Kirista, domin in su ne suka shiga addinin a yadda yake, yadda Annabi Isa zo da shi, ko shakka babu ba mu gaba da musulunci. Amma da suka zo suka ga addinin zai kawo musu cikas in an bi shi, kuma suna son su tabbatar da mulkin su, su fafawa ne su a duniya a lokacin su biyu ne, da su da Farisawa, sai suka yi ƙoƙarin canja wa Kiristanci kamanciya kama, suka caccakuɗa aqida ta Taslis, wato Trinity, da aqidu daban-daban suka caccakuɗa su a garwaya, wanda asalin su Rumanci ne. Shi yasa ko da yan sunayen watannin ne, wannan ne Annabi Isa ya koyar, duk sunan gumakan Rumawa ne. Sunan January, February, March zuwa ƙarshe, duk yawancin su suna ne galibin su na gumakan Rumawa. Kaga a ce Kiristanci canja kama aka canja masa fasali, aka cakuɗa shi da Rumanci. To wanda ya kamata wannan ya sa nazari ga dukkan wani Kirista na gaske wanda yake son tsira gobe kiyama, ya karanci yadda abin yake da kafin Kiristanci ya shiga daular Romawa, dan ya ware menene maguzancin daular Romawa, menene hakikanin tauhidul khalis da Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi. Ina da sai mu saka ta haka, abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum.